أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات ثيبات ثيبات وأبكارا.
Allah subhanahu wa ta'ala a jiya, kamar yadda makaranta, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana ta sirri tsakanin shi da iyalinsa ko wani sashi na iyalinsa, wanda mun ji cewa ita ce sayyada Nana Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda. Ita kuma sai ta ba da labarin sirrin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Nana Aisha, ɗaya daga cikin matan Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. Mun ji cewa sirrin ba wani abu ba ne ɓoyayye, abin da ya faru ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa, wanda sun nuna damuwa musamman ga Mariyatul Qibtiyya, mahaifiyar Ibrahim, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne da suka zo suka same shi tare da ita a ɗakin su. To yadda suka nuna rashin jin daɗi, sai Annabi ya ɗaukar musu alkawarin cewa ba zai ƙara mu'amala ta aure da ita ba. A wani gurin aka ce a dalilin shine daɗewar da yake yi a ɗakin na Zainab, Zainab bintu Jahashi. Annabi ya ɗau alkawarin cewa ba zai ƙara daɗewa da a ɗakin ta ba, da kuma shan abin da take bashi na sha da na abinci, tunda yana cutar da su. To bayan Annabi ya yi wannan rantsuwa, sai ya gaya musu a matsayin sirri, kar su gaya ma kowa. Na Hafsa sai ta je ta gaya ma Aisha. To shine Allah ya saukar da wahayi ya ba manzon Allah labari abin da ya faru. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah alaihi, Annabi da ya tashi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, sai ya ba su sashi na labarin, ya kawar da kai da sashi. Bayan Annabi ya gama bata labari, sai ta ce: "Man an ba'aka hadha? Waye baka wannan labarin cewa na fitar da wannan sirrin?" Sai ya ce mata: "Nabba'ani al-alimul khabir." Allah man da yake masani mai ba da labari ga duk abin da aka ɓoye, shi ne ya bani labari. To bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba har yanzu akan wannan matsala da ta faru da wannan tattaunawa da aka yi. Sai Allah ya ce: "In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina." Allah ya ce in tatuba, wannan in din in ce shar'iyya, bi ma'ana haqqun alaikum an tatuba, haƙƙi ne akan ku na wajibi ku tuba ilallahi, zuwa ga Allah. Idan kuka tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, to faqad sagat qulubukuma, haƙiƙa zuciyarku ta karkata, ay malat ila mahabbati ma karahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan zuciyarku wato ainihin ta karkata zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamata, ijtinabi jariyatihi wa tahrimiha ala nafsihi, na nisantar baiwarsa da yadda ya haramta wa kansa kusantarta. Idan kuka yi haka, kuka wato ainihin tuba, to ya nuna cewa tabbas zuciyarku ta karkata zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so da abin da Annabi ya kyamatar ma da kansa, tunda asali yana so, amma me yasa ya ce ba zai ba? Shine saboda nuna damuwarsu. Wa in tazahara alaihi, amma idan kuka haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, kuka nuna cewa ba za ku tuba ba, ba za ku wato ainihin bar sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido ba sai kun gano me yake yi a sauran ɗakin matansa ko waɗanda yake da alaƙa da su na cikin kuyangin da ya mallaka, to fa inna Allah huwa maulahu. Idan kun dage cewa ba za ku bari ba, to ku sani cewa lalle Allah shine majibincinsa. Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya jibinci al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inna Allah huwa maulahu. Lafazin maula a nan ai waliyuhu fil auni wan nusrati. Allah shine mai taimakon sa a wato ainihin dukkan al'amura, kuma Allah shine mai bashi wato ainihin gudunmawa da taimako. Da haka idan har kun haɗe wa manzon Allah kai, to fa inna Allah huwa maulahu, to lalle Allah shine majibincinsa, bi ma'ana mai taimakonsa. Wa Jibrilu, sannan Allah ya ce ba ma Allah kaɗai ba, Jibrilu ma waliyuhu, shi ma Jibrilu waliyinsa ne, masoyinsa ne, kuma majibincinsa ne. Wa salihul mu'minuna, da kuma wato ainihin salihul mu'minin. Lafazin salihul mu'minin ba a fassara shi kai tsaye ga wato ainihin mutum ɗaya, duk da kawai dama yadda ya zo wa salihul mu'minina, da nagartattun wato ainihin masu imani. Malaman tafsirin Alkur'ani sun ba wa salihul mu'minina fassara guda huɗu. Suka ce salihul mu'minina tana ɗaukar Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, kamar da Abin Umamata da Mahakul an Abi Umama ya fassara. Da ya zo fassara wannan ayar ya ce fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, sai ce salihul mu'minin shine sayyidina Abubakar. An gane ai. Lalle Allah mai taimakon Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, Allah masoyinsa ne. Sannan wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minin ya ce da sayyidina Abubakar. Domin idan ka karanta a Qur'ani zaka ga Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Me ya faru?
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.
Kalimatullahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan gurin, Allah ce illa tansuruhu, idan ba ku taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ce faqad nasarahu Allah, haƙiƙa Allah ya riga ya taimake shi. Yaushe? In akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, thaniya sunaini, yana ɗayan, yana biyun mutum biyu, yana na biyun mutum biyu. Da haka dukkan malaman Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani, sun yadda a nan gurin cewa thaniya sunaini, ɗayan mutum biyun nan, to Abubakar shine ɗayan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah shine ɗayan na mutum biyun wanda shine sayyidina Abubakar alaihi salatu radiyallahu anhu. Da haka Annabi Muhammad da sayyidina Abubakar su ne suka fita suka yi hijira a rana guda, a lokaci guda. To sai ya zama da cewa Allah ya taimaki manzon Allah a wannan gurin a lokacin da Annabi yake tare da sayyidina Abubakar. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru saniya sunaini idh huma fil ghari. Allah ce ka tuna lokacin da suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, ka tuna lokacin da Annabi yake cewa da abokinsa. Duk malaman tafsirin Alqur'ani, hatta tafsirin yan Shi'a da suke sukar sahabban Annabi, sun yadda a nan gurin idh yaqulu li sahibihi ba kowa ba ne sahibihi a nan gurin face sayyidina Abubakar. Wannan yasa dukkan malaman musulunci, malaman mazhaba ɗin nan guda huɗu, Imamu Maliku, Abu Hanifa, Imam Shafi, Ahmad Hanbal, sun haɗu akan cewa idan mutum ya yi inkarin sahabi cewa wani ba sahabin Annabi ba ne ko wani ba sahabin Annabi ba ne, Ana iya cewa ya yi zunubi ko kuma ya aikata laifi. Amma idan mutum ya ce bai yarda Abubakar sahabin Annabi Muhammadu ba ne, yanzu ba zunubi ya yi ba, ya kafirce ma Allah ne, ya kafirta ta, saboda shi Sayyidina Abubakar Allah ne a Qur'ani ya ce abokin manzon Allah ne, idh yaqulu li sahibihi. Da haka in kai inkarin cewa Abubakar ba sahabin Annabi ba ne, yanzu ba wai magana kai musulmi ba ne mai sabuwa, ka yi ridda, ka bar addinin Musulunci, domin ka kafircewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ne karara. Da haka idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Shi yasa mai Manzumatul Ha'iyya yake cewa: ala inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Usmanul arjahu wa rabi'uhum Aliyul khairi bil khairi munjahu. Yace mafiya alkhairin mutane bayan shuɗewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wazirahu, su ne waziran nan nasa guda biyu, su ne Abubakarin wa Umarul Faruku. Sai ya ce thumma Usmanul arjahu, sai Sayyidina Usmanu. Sai ce wa rabi'uhum, na hudun su, Aliyul khairi, shine Sayyidina Aliyu, wal khairi munjahu. Da haka waɗannan su ne mafiya alkhairi. To abin da yasa wasu malaman tafsir ƙwaya suka ce wa salihul mu'minina, suka ce ana nufin shine Sayyidina Abubakar, bayan an ce Allah yana tare da manzon Allah, sannan mala'ika Jibril na tare da shi, sai aka ce sannan Abubakar ma yana tare da shi, domin dama shi Abubakar a duniya sun rayu tare da manzon Allah, yanzu ma suna tare da manzon Allah a rayuwa ta barzakhu, da haka kuma za su tashi tare da shi a ina? A gobe a kiyama tare. Shi yasa ko baka son Annabi ko baka son Abubakar, dole in ka kai manzon Allah ziyara sai ka ga ga kabarin Annabi, ga kabarin Sayyidina Abubakar. Sai da kai haƙuri da kiyaye da kake mai, amma sun rayu a duniya tare, kuma yau ma suna tare. In dai za ka ziyarci manzon Allah, ko baka ƙauna Allah, sai ka ziyarci Sayyidina Abubakar, dan sai ka wuce sai kabarin Sayyidina Abubakar da na Umaru tare da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to lafazin wasalihul mu'minin, abin da yasa shi Abubakar duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, to zaka same shi tare da Sayyidina Abubakar. Idan Annabi ya rasa mai bin sa a ko'ina da mai taimakon sa a ko'ina, to bai rasawa a gurin Abubakar. Duk inda Annabi zai tafi zaka same shi. Yasa idan ka zo neman Annabi ba ka gan shi ba, sai iyalinsa su ce ka je gidan Abubakar. In ba su ce ka je gidan Umar, suna tare. In ka je, insha Allah, in dai ka ga Abubakar za ka ga manzon Allah, in ka ga manzon Allah za ka ga Abubakar. In ba ka ga su ba, tafi gidan Umar, za ka samu Abubakar da manzon Allah da Umar a guri guda. Haka suke. Shi sa da yawan hadisi sai ka ji Annabi, sai ka ji riwayar hadisi, Annabi ya ce kharajtu ma'a Abubakarin wa Umar, zahabtu ma'a Abubakarin wa Umar, ko da khaltu ana wa Abubakar wa Umar. Ina fata mun gane. Zaka ji Annabi ya ce na shiga guri kaza tare da Abubakar da Umar, na fita tare da Abubakar da Umar, na shiga tare da Abubakar da Umar. Haka suke. Kisa sun rayu tare, kuma har yau suna tare. Ina fata mun gane. Da haka ba mu tare da masu zagin sahabban Annabi Muhammad. Annabi ya ce sibabul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi. Annabi ce kada ku zage sahabbaina. Sai ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina yake a hannunsa, law anfaqa, da a ce za ku ciyar da misla Uhudin zahaban, misalin dutsen Uhudu na zinare, a ce girman dutsen Uhudu, in baka san dutsen Uhudu ba, a ce girman dutsen nan na zuba, a ce zinare ne dunkulallensa a haɗe a cure a guri guda. Annabi ya ce wannan ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudu ɗayan nasu ba, wala nasifahu, kai ba zai bayar rabin nasu ba, domin nasu sun ciyar ne a lokacin da ake da buƙata, sun bayar ne a lokacin da Annabi da addinin Musulunci suke da buƙatar a bayar. A yau ko ka ba da dukiyarka ko kar ka bayar, za a yi addinin Musulunci. Ko ka taimaka ko kar ka taimaka, za ka ga an yi. A lokacin ma da ka hana, a lokacin wani zai bayar. A lokacin da ka ƙi, a lokacin wani zai yi. A lokacin da ka ƙi ka zo, a lokacin wani zai zo ya yi. Ina fata mun gane. Wannan haka addinin Musulunci yake, saboda ya riga ya watsu, ya riga ya tafi. Amma a wancan zamanin da wancan lokacin, su ɗin nasu ake buƙata, in ba su bayar ba mai bayarwa. To shi sa Annabi ya ce kar wani ya zo a bayana, baka san wahalar da suka yi ba, baka san wahalar da suka sha ba, baka san aikin da suka yi wa addini ba.
Ka nuna su ne mutanen banza, yau kai ne mutumin kirki. Wannan duka ga yana zagin sahabbai fa, abin da yake nufi kenan. Shi yanzu musulmi ne, shi yanzu mutumin kirki ne, da shi da malaminsa, amma su da su karatu a gurin Annabi su ba mutanen kirki ba ne. Ya za a yi yarda da kai? Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. A daidai nan ne zan yi wani tsokaci kwanan nan. Na'am, suna da hankali wai. Ba mai ce wai ake yi shi suna da hankali kuwa. Eh, amma dai a kira ce kama da rashin hankali. Kai ka yarda da malaminka, har ya koyar da kai abin da ka gane addinin musulunci, amma sahabban nan Annabi Muhammadu ne malaminsu, amma baka yarda da su ba, baka yarda da addinin su ba. Gaskiya akwai alamun tambaya, kamar yadda baba ya faɗa, an yi akwai hankali a ciki. Mutanen nan sun ci abinci tare da Annabi, sun yi sallah bayan Annabi. Sallan nan da muke su an yi lokacin da Annabi ke shiga gaba su bi shi a baya. In kawai ko su za ka gani su Abubakar da Umar ɗin nan su ne a sahun farko. Kai, Abubakar ma ya yi sallah tare da Annabi, Annabi na zaune, Abubakar shi ne madubin mamu, Abubakar ne kusa da Annabi. Idan Annabi ya kabbara, Abubakar sai yi kabbara, mutane su ji kabbarar Abubakar, saboda Annabi bai da lafiya, bai iya daga muryar da al'umma za ta ci. Idan Annabi ya ruku'i, Abubakar sai ya ruku'i, saboda wa? Saboda al'umma su yi. Annabi ya fara jagorantar da Sayyidina Abubakar tun yana rayu. To sai ka kalli waɗannan, sai ka ce baka yadda da musuluncinsu ba, amma a daidai wannan lokacin kana so kai kuma a yadda kai musulmi ne. Kenan kai da malaminka hakuna da ƙwarewar koyarwar da kun fi manzon Allah koyarwa. Malaminka ya koyar da kai, ka gane musulunci, amma yau an wayi gari kai da malaminka musulmai ne, amma Annabi da ya koyar da sahabbai su ba musulmai ba ne. Wannan ya kama da rashin hankali. Tsokacin da nake so na yi a nan, wannan ƙadiyyar da ake fama da ita ta Iran da Isra'ila, Israel ko ka ce da America, cikin maganganu da malamai suke ta yi, za ku ga ra'ayoyi sun bambanta. Mu muna cikin waɗanda mun yi wa Iran addu'a Allah ya bata nasara akan America. An samu wasu malamai da suna ganin kama yi addu'a wa Iran Allah ya bata nasara akan America, su suna ganin wannan ma taimakon kafirci ne, domin ita ma Iran ai ƙasar 'yan Shi'a ce, ƙasar da suke zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka kawai kamar faɗa ne tsakanin kafirci da kafirci, bai kamata musulmi ya sa bakinsa ba. Allah ya sani mu ba 'yan Shi'a ba ne, kuma ba ma yin Shi'a, kuma ba ma goyon bayan Shi'a, domin abin da 'yan Shi'a suke yi shine zagin a sahabban Annabi da matan Annabi da 'ya'yan Annabi. Amma ta fuskar abin da Iran take yi a matsayinta na ƙasar da take da'awar musulunci, ko da yau ni da kai ba mu yarda da musuluncinsu ba, suna iddi'a'in su musulmai ne, to faɗan da take yi tsakaninta da ƙasar da ita kuma kafirci ne tsantsa, to za mu yi mata addu'a a kai. Dalili ko shine, hatta a kafiran akwai bambanci da kafirin da ke yaƙakka da wanda baya yaƙakka, da kafirin da ya ɗau makami a kanka da wanda bai ɗau makami a kanka ba, akwai bambanci. Addinin musulunci ya yadda ka zauna da kafirin da bai ɗau makami a kanka ba, bai yaƙe ka ba, bai kashe ka ba, bai cutar da kai ba. Allah ya yarda ka zauna da shi lafiya. Allah ya yarda wannan. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din.
الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Inna Allah
إن الله يحب المقسطين.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gurin ba wai wanda yake ɗan Shi'a yake da shi musulmi ba, a'a, hatta kafiri da akwai faɗa a asali tsakanin shi da musulmi. Allah ya ce la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fid dini, akan waɗanda ba su yaƙe ku ba a cikin addinin ku. Wanda duk bai yaƙe ka ba a cikin addinin ka, Allah ya ce Allah bai hana ka ba, bai hana ka me ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini, waɗanda ba su yaƙe ku ba akan addinin ku, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, Allah bai hana ku ba me ba, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana su ku kyautata musu ba, ku yi musu mu'amala mai kyau, wa tuqsitu ilaihim, ku yi musu adalci. Allah bai hana ku ba ku yi musu dukkan wani abu na nagarta da kuma adalci a zamantakewa. La yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, domin me? Inna Allah yuhibbul muqsitina, domin Allah yana son adalci. Duk kafirin da bai taba ka ba, Allah bai ce ka taba shi ba. Duk wanda bai ɗau makami akan ka ba, Allah bai ce ka ɗau makami akan shi ba. To ka kaddara yanzu America tana ɗaukar makami akan musulmi ko ba ta ɗauka? Iran ta ɗau mataki akan makami akan mu? To babu dalilin da za mu zo mu ce za mu yi Iran mummunar addu'a, babu. Na biyu, Allah ya faɗa a cikin farkon suratul Rum, Allah ya ce gulibatul Rum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
ألف لام ميم.
Sai Allah ya ce
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
A farkon wannan sura ta Rum, kaga an suran ma suratul Rum, domin Allah ya buɗe ta da gulibatul Rum. Allah ya ce Rumawa sun yi galaba, sun yi nasara, fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Ka karanta hannan? Sai Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna. Allah sai ya ce bi nasrillahi. Rum ɗin nan da Allah ya ce sun yi nasara, a lokacin ba musulmi ba ne, faɗa suke tsakaninsu da waɗanda suke kafirai. Sai dai waɗannan Rumawa kafirai ne da suke ahalul kitabi, an taɓa saukar musu da wa littafi. Waɗancan kuma bautar gumaka suke da bautar rana. Allah sai ya ma manzon Allah bushara Ƙur'ani da cewa Ruma wannan za su yi nasara akan waɗancan fi bidi isinin. Allah ya ce wannan nasarar za su yi ta nan da shekarun da ba su kai 10 ba. In aka ce bidi isinin, shekaru 5, 7, shekarun da suke ƙasa da 10. Allah sai ya ce a wannan yinin, wa yawma idhi yafrahu almu'minuna, a wannan yinin mu'minai za su yi fara'a, za su ji daɗi. Yanzu idan Iran ta yi nasara akan America, musulmi za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba? Za mu ji daɗi. Kai, ba wai Iran ba, ko da wata ƙasa ce irin America ta kafirci suke faɗa, sai ta yi nasara akan Iran, akan America, za mu ji daɗi ko ba za mu ji daɗi ba? Za mu ji daɗi. A nan Allah yana magana Rumawa za su yi nasara akan mushrikai masu bautar gumaka, amma Allah ya ce masu imani za su ji daɗi. Duk da cewa Rumawa wannan ba tare suke da musulmai ba, amma sun fi kusa da musulunci sama da waɗanda suke bautar gumaka. An yi ana ganewa? Kamar yadda a yau musulmi ya fi kusa da Iran, duk da take ƙasa ta Shi'a, sama da Amerika. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kuma ba musulmin da yake musu wannan. Ko da duka suna da'awar wannan suna kafirci, wannan suna kafirci, Suna yi Iran tana zagin sahabban Annabi, duk da cewa suwa ba za ka lizumta musu duka ba, domin ita kanta Shi'ar kashi-kashi ce, kashi-kashi ce. Akwai Isna a Shari'a, akwai Rawafi, nau'i-nau'i ne. To ko da suna wannan da'awar, tunda suna iddi'a'in musulunci, sun fi kusa da musulunci sama da waɗancan. Hatta Yahudawa mala da Kiristoci, sai da Allah ya gaya mana tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda.
أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Wala tajidannahum.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Zalika.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Hatta Yahudawa da Kiristoci dukkaninsu ahlul kitabi ne, amma sai da Allah ya gaya mana ga waɗanda suka fi ƙiyayya da mu, ga waɗanda suka fi kusa da mu. Kai yanzu ko ka ba mu fasara ba, tsakanin ba Yahuda da Kirista, don Allah wa ya fi kusa da musulunci? Wa ya fi kusa da musulmi? Kirista. Kirista ya fi kusa da musulmi, duk da cewa dukkaninsu ba sa ƙaunar musulunci da musulmi. Amma Allah ya ce shi Kirista, waɗanda suka ce su nasara ne, su Kiristoci ne, Allah ya ce sun fi ƙaunar ku, sun fi soyayyar ku sama da waɗanda suke Yahudawa. Domin shi bai Yahude hatta Kiristan baya son shi, bai son ka Kirista. Shi yasa ka je ka duba haran da suke kaiwa a Gaza, ai ba musulmi kaɗai suke kaiwa hari ba, har da Kiristoci, har da Kiristoci. In kana bibiya, akwai hararen da a coci ma suke faɗa ba. Amma bai Yahuda ya yadda ya kai wa Isra'il, Palestine, ya kai musu hari, ko da zai kashe Kiristoci, in dai zai kashe musulmi mafi yawa, ya yarda. Allah ya ce to hatta tsakanin Yahudawa da Kiristoci, Allah ya ce Kiristocin nan sun fi ƙauna, sun fi nuna muku soyayya da ƙauna sama da Yahudawa. To in har a kafircin akwai wanda ya fi kusa da kai da wanda yake nesa da kai, ai ba laifi ba ne idan ka haɗa kai da wanda yake kusa da kai don ka yaƙi wanda yake nesa da kai. Ba ga wani? Da haka ba fita daga musulunci ba ne, ba warware aƙida ba ne. Waɗanda suke zargin ba za a yi wa Iran addu'a ba, a'a, mu muna tare da Iran 100% akan yaƙinta da Amerika, kuma muna mata fatan nasara, kuma muna ma Amerika mummunan fata, Allah ya karya ta, Allah ya rubuta ta. Wannan shi ne gaskiyar magana. Shi yasa Dr. Ahmad Gumi, yau zan yi wata magana ita ma mai nauyi, Allah ya ƙara masa lafiya. Na taɓa yin magana a kan shi shekara 1 ko 2 da ya wuce, har su Rariya Sahara Support suka ɗora, suka yi posting cewa ga wani matashin malami ya yi wa babban malamin musulunci Dr. Ahmad Abubakar Gumi raddi. A lokacin ne magana akan zuwan shi ƙasar Iran, kuma na fahimci, na faɗi fahimta ta da ra'ayina, ina ganin kuskure a matsayinsa na ɗan Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya kafa aƙidar sunna a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda ya zama madubi a Najeriya ta ahlus sunna. Ko ba ka Izala, in dai kana da awar sunna, Malam Abubakar Mahmud Gumi yana da alfarma a kanka, dan kafin shi a Najeriya ba a san wanda ya taɓa wannan da'awar ba. Da ya ka daɗe baka kira kanka da sunan wani abu ba, amma in dai sunna kake yi, to yana da iko, yana da alfarma, yana da falala a kanka, Malam Abubakar Mahmud Gumi. To sai a ce ga ɗansa a Iran tare da Zakzaky, Da wasu haka, kaga mu ba za mu ji daɗi ba. To a lokacin na yi magana saboda rashin jin daɗi. To amma gab da azumin nan mun yi wata samina ta kwana 4 zuwa 5, an fara Alhamis an rufe Lahadi, kwana 4 kenan ko. Daga cikin wanda suka gabatar da faifofi a seminar, semina ce take da alaƙa da tafsir. Daga cikin wanda suka gabatar da faifofi, daktocin da aka gaito da wasu profesoci ne, to an gayyato shi Dr. Ahmad Gumi, ya gabatar da fefa ta musamman. To ciki malam ya yi bayanai na dalilin zuwansa Iran, ya yi mana bayani a gurin, ni ina zaune a gurin. Wala sai da ne mu gafararsa, sai da na roƙi ya yafe mun, dole dama na janye waɗancan kalmomin nawa saboda na mai uzuri, ina son mai saurare na ma ya mai uzuri. Dr. Ahmad Gumi, Allah ya ƙara masa lafiya, lokacin da aka kai hare-haren da aka kai a Falasɗin, yana daga cikin wanda ya tattauna da ambasado na Falasɗin kuma ya gayyato shi zuwa Najeriya, ya zo har Kaduna, ya sauka Abuja, ya je Kaduna, ya je Kano. Wannan yasa Dr. Ahmad Gumi ya sanar a shafinsa da majalisansa a haɗa gudunmawa ta musamman a matsayinmu na musulmi, mu ma mu gaya za mu yi mu kai ma wannan ƙasa tallafi, saboda a lokacin yana da direct contact da zai kai zuwa gare su. An yi ana ganewa? Tun da ƙasar mu ba za ta yi wannan ba, amma ba zai yi amfani da wannan damar a matsayin shi na malamin addinin musulunci. Aka haɗa kuɗi masu tarin yawa, sai ya zama Iran ta ga wannan ƙoƙari da yunƙuri da yi na nuna kishinsa zuwa ga al'ummar musulmi da ake kashewa a Falasɗin, wanda duk wani musulmi a duniya inda yana kishin musulunci yana jin zafin abin da ake wa musulmi a ina? A Falasɗin. Dr. Ahmad Gumi, sai Iran ta ga wannan aikin da ya yi, sai ya zama ta shirya taro don tattaunawa wajen a gaya za a yi wajen ci gaba da gudanar da ba ma waɗannan al'umma taimako, wanda kuma duk wanda ke kallo ya san cewa suna buƙatar taimakon musulmi. Mutane ne an rusa gidajensu, an rusa masallatansu, wasu a ƙarƙashin ƙasa suke rayuwa, kuma kullum kai musu hari ake. Sun rasa mai kai musu ruwa, sun rasa mai kai musu abinci, an rusa gidajen biredi, an rusa ma'aikatu, an rusa kamfaninnukan da ke yin abinci, kuma an hana a kai musu ɗauki. Tun musulmi yana kallon abun akwai damuwa a ransa. Yunwa kawai sai ta kashe mutum, mutum ya faɗi ya mutu saboda yunwa, ya faɗi ya mutu saboda ƙishirwa. Kuma waɗannan American da Turawan nan sun hana a kai musu tallafi. Iran sai ta ga Dr. Ahmad Gumi ya yi yunƙuri mai kyau da za su yi wannan taro don tattaunawa wajen hanyoyin da za a bi don ci gaba da taimakin waɗannan musulmi. Gumi da ukuwa islamiyya, ukuwa diniya, sai suka aiko da takarda su kutum da guda ta gayyata bisa hoɓɓasa da ƙoƙarin da suka ga yayi a Najeriya, sai suka gayyace shi. Yanzu don Allah, gayyatar shi yana da alaƙa da Shi'a? Bai da shi, bai da alaƙa da Shi'a. Gayyatar tana da alaƙa da musulunci ne da musulmai, balma tana da alaƙa da wasu musulmi ne da ake cutarwa, almustad'afuna, masu rauni. Kuma ta ɗauko shi ne don ta ga yana da niyyar taimakon dan yayi, sai ta gayyace shi. Ka ji dalilin zuwansa. Wallahi ban san wannan ba kafin wannan lokacin. Wannan yasa na gaisa da shi, nace to mala mun muna nawa da to a yafe mana. Wanda da hakan lokacin na janye wasu maganganu, na nemi afuwarsa. Amma kaga wanda bai sani ba, ana ma alakanta shi da waye? Shi'a. Wanda mu mun san cewa babu yadda za a yi ko akuya ce a gidan Malam Abubakar Mahmud Gumi Shi'a, ba zai yiwu ba. Amma dalilin da suka gayyace shi kenan. Kuma a wannan lokacin ko kai aka gayyata zaka ji, zaka ji, domin akwai tattaunawa da take da alaka da musulunci da musulmai.
Akwai tattaunawar da take da alaƙa da aƙidunmu. In za a yi meeting na Izala, wanda ba ɗan Izala ba zai zo. In za a yi meeting na 'yan Shi'a, wanda ba ɗan Shi'a ba zai zo. In za a yi meeting na 'yan fitiyano ko 'yan ɗariƙa, wanda ba ɗan ɗariƙa kaga ba zai zo ba. Amma akwai abin da ya haɗa su duka, kowa zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Da haka Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, muna mai fatan alkhairi. Niyyarsa da kyawun zuciyarsa wajen taimakon musulman Falasɗin, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana irinsu a cikin wannan al'umma. Muna magana ne akan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Da haka ba ma goyon bayan Shi'a da abin da Shi'a take a kai, amma muna goyon bayan ƙasar Iran akan faɗan da take da Amerika, domin mun fi kusa da su sama da waɗancan. Wannan shi ne gaskiya magana. To lafazin in tatuba ilallahi, in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allaha, lalle Allah, huwa maulahu, shine majibincinsa, wa Jibrila, da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minina. Wannan salihul mu'minina din, wasu daga cikin malaman tafsirin Alqur'ani sai suka ce shine annabi, shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Haka wato ainihin wasu malamai suka ce, kamar Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin sahabban Annabi Muhammad, ya ce salihul mu'minina shine Sayyidina Abubakar, wa Ikrama, da Ikrama, wa Dahak, da Imamu Dahak. Sai magana ta biyu. Magana ta biyu suka ce wato ainihin wasalihul mu'minina ba mutum ɗaya yake magana ba. Wasalihul mu'minina yana ɗaukar wato ainihin Abubakarin wa Umar, yana ɗaukar Sayyidina Abubakar da Umar, kamar yadda muka kawo nasosi da yawa. Mafi yawanci zaka ji Annabi yayi tafiya tare da Abubakar da Umar, ya dawo tare da Abubakar da Umar. A yau ma suna kwance ne a kabari a guri guda, ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar. Ina fata mun gane, haka suke. Da haka lafazin wasalihul mu'minina shine ana nufin Annabi, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umarul Faruq, wanda su ne wato ainihin wazirahu qudman, waziran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, waɗanda su ne mafiya alkhairi a cikin dukkan talikai, a cikin bayin Allah baki ɗaya. Da haka Sayyidina Abubakar da Umar su ake nufi da wasalihul mu'minina, Sayyidina Abubakar da Umar, kamar yadda Dan Mas'ud ya faɗa. Sannan sai magana ta uku, wasalihul mu'minina, wasu suka ce wannan kawai shi ya keɓanta da Umar ne kaɗai, qalahu Ibnu Jubair wa Mujahid. Kamar yadda magana ta farko akwai Abubakar, akwai Abubakar da Umar. Magana ta uku sai suka ce a shi Umar ɗin ne kaɗai shine wasalihul mu'minina anan. Yana cikin Sayyidina Umar saifun ne min suyufillahi, shi ma takobi ne daga cikin takubban Allah, wanda ya in dai yana nan baka isa ka taɓa manzon Allah ko ka soki manzon Allah ko ka faɗi wani abu akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, face sai ya zartar maka da hukunci. Wannan yasa babu wasa ko wargi idan Sayyidina Umar yana zaune a guri. Suka ce to a nan gurin Allah ya faɗi haka ne, Allah ya ce wa salihul mu'minina, ana nufin Sayyidina Abubakar, Umar. Magana ta huɗu shine khiyarul mu'minina, qalahu Rabi bin Anas. Magana ta huɗu suka ce a ana nufin zababbu daga cikin masu imani. Da haka zababbu daga cikin masu imani wanda suke da falala da fifiko akan saura, kamar waɗannan guda biyun da muka ambata da sauransu, Usman da Aliyu da sauran wato ainihin al'ashara al-mubashshirina bil janna ko al-mubashshirina bil janna, mutum 10 waɗanda Allah iya bushara da gidan aljanna, wanda Abubakar ɗin yana ciki, Umar yana ciki, Usman yana ciki, Aliyu yana ciki, Sa'adu yana ciki, Sa'id yana ciki, Abdurrahman bin Auf yana ciki, Talha bin Umair yana ciki. Ina fata mun gane. Sai wa? Eh, ko sun cika? Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amiru Fihr wa Zubairu al-Mumaddahu. To bari mu kawo da baiti tunda da kayan iwa an gane ai. Kaga sai ce Sa'idun wa Sa'adun, mutum nawa?
Sa'id bin Jubair, Sa'ad bin Abi Waqqas kenan. Sa'idun wa Sa'ad wa ibn Auf, sai Abdurrahman dan Auf, nawa kenan? Wa Talhatun, nawa? Eh, Sa'id wa Sa'ad biyu, wa Sa'idun wa Sa'adun wa Talhatun uku, wa Amiru Fihr, sai Amir a Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amiru Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Haka yake. Sa'idun wa Sa'adun kaga biyu, wa Talhatun nawa? Wa Amir, eh, wa Amiru Fihr wa Zubair. To shi wa Amiru Fihr wa Zubair al-Mumaddahu wa Zubair, Abdurrahman bin Auf, ina ga shi ne yake ɗaukar alkunya na Amir, wa Amiru Fihirin wa Zubairu Mumaddahu. Inda nan nawa ne lissafa? Biyar sun cika, to sun zama daidai kenan. Sai ka ɗauko su ka haɗa da Abubakar shida, Umar, Usmanu, Aliyu nawa? Annabi Muhammadu shine na goma su, sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Haka manzon Allah ya hau kan mimbarinsa a ranar ɗaya daga cikin ranakun Juma'a irin wannan, annabi ya lissafo ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Sa'adu fil janna, Sa'id fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna. Haka annabi ya lissafo su tara, shine na goma su, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce waɗanda duka 'yan aljanna ne. Da haka in kai kokwanton aljannan wani sahabi, kai da shi. Amma waɗannan in ka ce ba 'yan aljanna ba ne, to ɗan wuta ne kai, dan ka ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka su tun a duniya aka riga a ba su tasu aljanna. Mu ne muna nan muna ta lalubanta. Ko kai ka samu? Eh, kana sa rai ko in baka? Ka san akwai masu bada aljanna. In kana so in baka, ka san sai mu dai mu gode ma Allah. Mu ba mu ga wannan zamanin ba, amma da an ce wai a nan baya wai an yi wani zamani wai da wai sai wani shehu kawai sai dole wani makulli haka dogo mai wata kwaba haka kuba irin nan ta daɗin nan, wai sai ya ce wa makullin aljanna ne. Kila ko wannan zamanin wai shehi ya riƙa yawo da koba da makulli ya ce wa makullin aljanna ne a duniya, ba mutuwa iya dawo ba. Wala an yi wannan lokacin, amma haka yanzu duk irin wannan barazanar ba ta yiwuwa, ba zai yiwu ba. Ko kawai yanzu yadda muke wa'azin nan, kawai sai ya raba biyu ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku, ko yan aljanna ne.
Ina ciki kenan ko?
Eh, kaga aran mana ciki.
Ina ciki.
Sai in ce daga nan zuwa nan, nan kawai sai su kama murna, shehi ya ba su aljanna. Nan kuma ga dattijo na a ciki, sai su fashe da kuka. Shehi ya za? Sai ya ce ku yi haƙuri sai na dawo. Wani sai ce su yi haƙuri sai ya dawo, sai ya yi wata dawowa. Da haka hikima da kaga nan za su je su kawo abubuwa plus, eh, za su je su kawo kayan aiki. Shehi ya ba su aljanna. Duk abin da kake da shi ka je ka kawo, an riga an sallame ka, kai shehi ya baka. Dabara ce, sai a je a kawo abubuwa mala. Su ma nan da ba su samu ba sai su je su kawo dan shehi ya dawo. Kaga in ya dawo ai yana da wanda za su kawo, amma in nan ya ce ya riga ya baku duka, to in ya dawo kaga ba wanda zai tun da an riga an baku aljanna. Shehin nan sun yi wayo mala, sun ga mutane dabara. Wani shehi ne wai shi baya cin abinci, to amma sai kowa ya kawo abinci, wai sai ce to tunda dai maganin kar a yi gwara a yi ba daɗi, wai bari sa albarka. Amma shi a sunnan shi baya cin abinci, amma bari ya sa albarka. Da haka kowane gida sai ya kawo abinci, gida 100, 150, gida 200, sai ya bi kowane kwano in yi loma ɗaiɗai, wai albarka ce yake sa musu. Don Allah an kai loma 100 ba ka ƙoshi ba. Kowanne sai yi cokali ɗaiɗai, wai ya sa musu albarka, kwano 50 ko 100. To da ba inda ba ai dole ya ƙoshi. Wasu ba su gano ba, wasu sun ɗauka wai da gaske albarka ce, ya kwashe albarka dai.
Ni ma na yadda ba na cin abinci, ku kawo mun abincin gida 100 a gani in sa albarka. Eh. Wallahi malam, an yi abubuwa fa, in irin waɗannan abubuwan ba sa yiwuwa. Waɗannan abubuwan sai dai a je a yi ta yin sa a ɓoye yanzu. Amma mutum ya isa yanzu ya zo ya kalli tsabin idan muna ji shi muna kallon sa, ya ce mana wai shi shehi ne bai cin abinci? Sai mu sa shi a ɗaki mu kulle na kwana 40. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Kwana 40?
Eh.
Iya, malam.
Kwana 40 na mu rufe shi, shehu ya ihu ya ƙara.
A sai dai mutu.
Na ga yadda wani shehi suka yi ma wani ɗan hakika a jihar Kaduna. Ya zo wani gida ya ce wai shi ɗan hakika ne, wai shi komai Allah ne. Suka ce a'a, Allah guda ɗaya ne. Ya ce a'a, shi karan kanshi Allah ne. Suka ɗauke shi suka yi wa jami'an tsaro, ya ɓalle ya fito ya dawo. A kuma kai shi gurin 'yan sanda, ya ɓalle ya dawo, a kuma kai shi. Sai to ai mun manta, ai a Kaduna muke, bari mu ta 'yan Kaduna. Kawai sai aka ɗebo ƙarti majiya ƙarfi, aka ce ku same shi a cikin ɗaki da bulala, ya ce shi Allah ne. Haɓa malam, suka sa shi a gaba da dorina. Haɓa malam, tun yana jurewa ya gagara jurewa, ya fara wayyo Allah. Aka ce a ƙarya ne wannan Allah kuma, bayan ka ce kai Allah ne. Ya fara wayyo Allah, a taimaka ma. Aka ce wanda taimake ka, wannan Allah kuma. Suka mai duka, suka bashi kashi, ya fita a kuje. Sai da wata 6 bai dawo ariyar ba. Allah ya gudu, Allah yana guduwa. Ashe ba Allah bane. Suka mai duka tsiya, yana wayyo Allah. Ok, akwai wani Allah kake kiran Allah? Dama a ilahu ma Allahi, dama akwai wani Allah tare da Allah? Suna nan da sunan wai haƙiƙa, kaga mutum baya sallah, wai shi an yabe mai. Annabi Muhammad ya mutu yana sallah. Daga cikin abin da annabi ya na ƙarshe a rayuwarsa akwai sallah. Kai wani shehi ya ce ya yi ba sallah, ka ce ka yadda, ka yadda? Duk shewantar ka kai annabi Muhammadu ne? Kai, bari ba ku labari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sayyidina Abubakar, sayyidina Abi Hurairah, sai da ya su maso uku da ya zai ba mutane wannan labari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yunkura a jinyarsa ta ƙarshe, rana ta ƙarshe, ranar da ita annabi bai ƙara fitowa masallaci ba. An kira sallah, annabi ya tashi ya sa aka kawo mai ruwa, ya yi alwala, ya yi yunkura zai tashi, annabi ya faɗi ya suma. Aka yayyafa wa annabi ruwa, annabi ya farfaɗo. Yana tashi, annabi abin da ya fara tambaya sai ce: hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Ce sahabbai na sun yi sallah. Aka ce hum yantadhirunaka ya rasulullah, kai suke jira ya manzan Allah, kai suke jira. Annabi ya kuma sawa a bashi ruwa ya alwala. In kun karanta a fiqh kun san su ma yana cin abin da ke karyawa alwala. Annabi ya kasa tashi, ya kuma faɗo ya suma. Annabi ya farfado ya ce hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Aka ce hum yantadhirunaka ya rasulullah, har yanzu kai suke jira ya manzon Allah. Akwai wanda ya isa ya shiga gaba annabi na nan? Annabi ya kuma yin alwala, ya yi kura, ya kuma faɗi ya fara suma. Annabi da ya farfadowa ta uku sai ya kira Aisha, sai ya ce ku je ku gaya musu maru Ababakar kuma shi Abubakar ya mutane sallah ba zai iya ba, sallar da ta gaba ce. A ne ce ku umarci Abubakar ya je ya mutane sallah. Aisha ta ce ya Rasulullahi, Abubakar yana da rauni, ba zai iya ba, ka sa wani. Ba zai iya ba saboda zai ga yau ga ka a kwanci annabi ba za ka iya sallah ba. Sa wani ya Rasulullahi. Annabi ya ce muru Ababakar fal yusalli bin nas, Abubakar ke so a je a gaya mai ya ba mutane sallah. Annabi ya san ba zai tashi ba. Abubakar ya shiga gaba. Ita ce rana ta farko da sahabban Annabi suka taɓa yi sallar baƙin ciki, liman na kuka ma muna kuka. Abubakar ya shiga gaba, Annabi ba rasuwa yayi ba. A ce yau ga Annabi yadda yake son sallah. Annabi wani lokaci haka kawai sai ya ce kai je mi sallah. Annabi ce ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya sanyin idanuna da sanyin raina da nutsuwa ta a cikin sallah. Annabi ko bata mai rai akai sai ya je yi sallah, sai ya kabbata nafila. Annabi ko damun shi akai sai ya je masallaci. Annabi yana son sallah, amma annabi ba ana sallah fa ƙarfi. Abubakar ya da kuka, masu kuka, haka ayi wannan sallar cikin kuka, cikin kuka gaban da suka cikin kuka da babba